A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم فأيما مؤمن سببته فاجعل ذلك له قربة إليك يوم القيامة. أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين. اللهم إني أسألك خير هذا اليوم، فتحه ونوره ونصره وبركاته وهداه، وأعوذ بك من شر ما فيه وشر ما بعده. أستغفر الله وأتوب إليك. أستغفر الله وأتوب إليك. أستغفر الله وأتوب إليك. Assalamu alaikum jama'a, kamar yadda muka saba kawo muku fa'idodi kala daban-daban a wannan channel namu mai albarka mai suna Waraka TV. Yau jama'a kun ji mu bayan kwana biyu shiru sakamakon wani ɗan tafiya da muka yi, amma yau Allah ya dawo da mu da yardan Allah. Gashi kuma mun zo muku da wani sabon sirri, sirrika guda 12 wanda kokomba yake yi a jikin ɗan adam, maganganun da kokomba yake yi a jikin ɗan adam daga maza har mata guda 12. Insha Allahu wannan fa'idan da shi muka dawo muku bi iznillahi ta'ala. Dan Allah kuma jama'a muna umartan ku da cewa wannan channel mai albarka Waraka TV an buɗe ta ne don kawo fa'idodi na maganin gargajiya da kuma ayoyin Alƙur'ani mai girma. Don haka jama'a ku ringa danna mana kan subscribe da like da ƙararrawar sanarwa, sannan kuma ku ƙara yin share wanda wannan channel ɗin domin jama'a da dama su amfana. Insha Allahu ta'ala yanzu a bayyana muku yadda kokomba yake amfani har guda ɗaya guda 12 a jikin ɗan adam daga maza zuwa mata. Yadda sirrikan aka raba guda goma, guda shida ko in ce guda biyar wanda suka fi amfani wajen maza da kuma tasiri a jikin ɗa namiji. Inda sauran sirrika guda shidan ko kuma in ce guda bakwai su kuma suke da tasiri a wajen mata da inganta rayuwarsu na auratayya da kuma yadda zai ba su ni'ima mai kyau. Bi iznillahi ta'ala a daure a saurari wannan bidiyo da za mu yi, ko kuma in ce wannan jawabi za mu yi akan amfanin da kokomba yake a jikin ɗan adam. Da Allah kuma a nutsu a saurara yadda in an ji haɗawa ba shi an zo an yi ta mana wasu tambayoyi ba da yardan Allah. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya mana jagora alfarman Annabi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ga sirrikan za a zayyano su kamar haka da yardan Allah. Amfani 12 ga ma'aurata game da kokomba kenan. Maza na cin kokomba da gyaɗa na ƙara ƙarfin mazakuta sosai. A cikin sharhin namu wannan shine na farko kun ji shi. Maza na cin kokomba da gyaɗa na ƙara ƙarfin mazakuta sosai. A daure a jarraba a haɗa a sha mamaki da yardan Allah. Na biyu, markaɗa kokomba da dabino a tace a sha na sa a daɗe ana fafatawa. Markaɗe kokomba da dabino a tace a sha na sa a daɗe ana fafatawa. Shi ma wannan dan Allah a daure a jarraba a sha mamaki. Na uku kuma shine cin kokomba ita kaɗai na ƙara kaurin mazakuta, ƙara ruwan mazakuta, ƙara tsayin mazakuta. Dan Allah ku daure ku jarraba wannan na ukun. Cin kokomba ita kaɗai na ƙara kaurin mazakuta, ƙara ruwan mazakuta, ƙara tsayin mazakuta. Dan Allah a daure a jarraba wannan na ukun. Insha Allahu sauran ma kuma za mu lissafa muku su kamar haka da yardan Allah. Na huɗu, ana haɗa kokomba da inibi, amma inibi seedless. A markaɗa a sha yana ƙara mata girma, tsayi, babban kai da daɗewa ana yi. Na huɗu, ana haɗa kokomba da inibi, amma inibi seedless. A markaɗa a sha yana ƙara mata girma, tsayi, babban kai, daɗewa ana yi. Na biyar kuma, shafe mazakuta da kokomba lokacin fara aiki yana ƙara armashi da nishaɗi. Na biyar shine shafe mazakuta da kokomba lokacin fara aiki yana ƙara armashi da nishaɗi.
Don Allah a ringa daurewa ana jarrabawa abubuwan nan, wa'innan manya-manyan sirrika da muke baku. Don Allah a ringa daurewa ana jarrabawa. Yanzu kuma idan muka faɗa muku na shida, da kan na shida su ma mata ba a bar su a baya ba, za mu juya fannin mata su ma yadda za su sarrafa kokumba ya ba su ni'ima da nishaɗi da yardan Allah. Na shida kuma shine cin kokumba ƙwaya ɗaya, ayaba ɗaya kafin a je ga iyali da awa 1 yana ƙara ruwan maniyyi, ƙara mata girma, ƙara tsayin tsawon lokaci da za a yi ana saduwa ana yi kenan, za a ce tsawon lokaci ana yi. Cin kokumba guda ɗaya, ayaba ɗaya kafin a je ga iyali da awa 1 yana ƙara ruwan maniyyi, ƙara mata girma, ƙara tsawon lokaci ana yi. Wato ƙara tsawon lokaci, daɗewa, a ce dai misali a daɗe ana bugawa kenan. Cin kokumba guda ɗaya, ayaba guda ɗaya kafin a je ga iyali ga awa 1. To yana ƙara ruwan maniyyi, ƙara mata girma da kuma daɗewa ana yi. Don Allah a daure a jarraba wannan da yardan Allah. Allah ya sa mu dace. Yanzu kuma ga mata kuma ga naku, ku kasa kunnuwanku kuma ga yadda za ku sarrafa kokumba ku nishaɗantar da mazajenku insha Allahu. Yanzu kuma mun juyo fannin mata. Amfanin kokumba a wurin mata shine, na ɗaya, a markaɗe kokumba a tace a haɗa da ruwan kwakwa a sha da yamma. Ni'ima za ta sauka sosai da yardan Allah. A markaɗe kokumba a tace a haɗa da ruwan kwakwa a sha da yamma. Ni'ima za ta sauka sosai da yardan Allah. Mace ne za ta yi wannan. Na biyu kuma shine za ki samu a haɗa kokumba guda biyu da fiya, a ɓare a cire ƙwallon fiya ɗin, ita ma fiya ɗin guda biyu a markaɗa a tace a sha. Maigida zai yaba sosai sosai da yardan Allah. Za ki samu kokumba guda biyu da fiya guda ɗaya, a ɓare a cire ƙwallon fiya ɗin, a markaɗa a tace a sha. Maigida zai yaba sosai sosai da yardan Allah. Insha Allahu a daure a ringa jarraba waɗannan sirrika da muke baku. Manyan sirrika ne wanda sai da aka jarraba kuma muke muku tayinsa. Don Allah ku daure ku ringa jarrabawa, ku sha mamaki da yardan Allah. Yanzu kuma za mu je kan na uku da na huɗu da na biyar da na shida da yardan Allah. Sai kuma insha Allahu a wani bidiyon mu na gaba za mu ci gaba da ɗaurawa a inda muka tsaya akan sirrika da kuma fa'idodi na kokomba da yardan Allah. Na uku shine cin kokomba guda a wuni na gyara nono breast da baya hips idan kin daɗe kina ci. Na uku shine mene? Cin kokomba guda a wuni na gyara nono breast da baya hips idan kin daɗe kina ci. Na huɗu kuma shine shan ruwan kokomba da zuma zai maida ki kin fi zuma ɗin zaƙi. Shan ruwan kokomba da zuma zai maida ki ke ɗin kin fi zuma zaƙi da kuma ni'imarsa. Na biyar kuma shine a tace ruwan kokomba a haɗa da ruwan kankana a sha. Wayyo Allah na, wannan kam ba sai na yi bayani a kai ba. A tace ruwan kokomba a haɗa da ruwan kankana a sha. Wannan ni'ima ce da yardan Allah za ta sauka na ban mamaki. Na shida kuma shine shan ruwan kokomba ita kaɗai na gyara nono da ƙara girmansu. Shan ruwan kokomba ita kaɗai na gyara nono da ƙara girmansu. Wannan shi ne na shida. Fa'idodin kokomba kenan kaɗan daga ciki wanda muka kawo muku. Insha Allahu a bidiyon mu na gaba wanda za mu yi akan sirrin kokomba kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya da yardan Allah. Da haka ku danna mana kan subscribe da like da ƙararrawar sanarwa, sannan kuma ku dage ku mana sharing na wa'innan bidiyoyika da muke ɗaura muku. Insha Allahu ta'ala za mu ci gaba da kawo muku wa'innan bidiyoyi da kuma fa'idodi kala daban-daban akan duka abubuwan da ya shafi fannin rayuwa, kama daga maganin gargajiya na itace da kuma sirrika na ayoyin Alƙur'ani mai girma da yardan Allah. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya mana rowan cuta, alfarman Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Asbahna ala fitratil Islam wa ala kalimatil ikhlas wa ala din nabiyyina Muhammadin wa ala abina millatina Ibrahima hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Allahumma fa ayyuma mu'minin sababtuhu faj'al zalika lahu qurbatan ilayka yawmal qiyamah. Astaghfirullah wa atubu ilaik. Astaghfirullah wa atubu ilaik. Astaghfirullah wa atubu ilaik.